Mai girma gwamna, wannan wurin da shi ne bandit ka amfani su ɗauki mutane a shiga ta wurin a hita, kuma wuri ne wanda yake cewa cikin tsakiyar gari yake. Idan ka diba yanzu duk Gusau babu wani hili da a cikin tsakiyar mutane wanda a cewa ba a yi mai komi ba sai wannan wurin.
Gwamnati da na gabata Abdulaziz Yari ta rushe gida ya ɗari da wani abu nan wurin.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aliyu Abubakar, mazauni anguwar Bara da bayan Karma. Kira ne muke yi zuwa ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da ya dibi wa'annan community da sun ka shahi bayan Karma, bayan gidan gas, a nan Tsaune har Saminaka, akan wannan hili da yake nan Tsaune bayan cocin Raymond. Hili ne wanda an bashi babu wani abu da aka yi ciki ne, kuma hilin nan mu muna cutatuwa, mutanen da a zaune wannan wurin. A cutatuwa ta ɓangaren tsaro, saboda da yawa, more especially lokacin damuna, wallahi ana amfani da wanga wurin wurin cutatar da mu. Mai girma gwamna, a diba don Allah, a dibi mutanen wanga wuri da idon rahama, a zo a yi amfani da wanga wurin a yi wani abu da ya dace. Ko dai mutanen nan da adda wurin nan tun farko a ba su wurinsu su zo su gina, ko kuma mutanen da an ka zo da shi sun ka ansa na biyu a ba su, ko kuma gwamnati ma ta zo ta diba ta yi wani abu wannan wurin. Saboda wurin in an ka dibe shi wuri ne mai bala'in yawa. Ga yanan ne za ka diba duk nan wurin, ka diba ga duk wurin ne. Yanzu idan damuna ta yi, haki zai hito, wanda yanzu duk tsawona idan hakin ya hito za ka ga cewa ba a gidda. Mai girma gwamna, wannan wurin da shi ne bandit ka amfani su ɗauki mutane a shiga ta wurin a hita, kuma wuri ne wanda yake cewa cikin tsakiyar gari yake. Idan ka diba yanzu duk Gusau babu wani hili da a cikin tsakiyar mutane wanda a cewa ba a yi mai komi ba sai wannan wurin. Mai girma gwamna, a tausaya muna, mu jama'a ka ne, muna maka biyayya, muna yi ma duk abin da ya dace. A tausaya muna don Allah, a zo wannan wuri a samu wani abu da ya dace a yi da wannan wurin. Wannan shine kokenmu. Wassalamu alaikum.
Auzu billahi samil alim wala udwana illa ala zalimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro namu da ake gani, sunana Salisu Abdulrahman Hafizi. Wannan taro da jama'a suka taru, mun taru ne akan wasu ƙorafuka waɗanda muke kyautata ma wannan gwamnati ta adalin shugaba, wannan gwamnati mai sabbin tsare-tsare na cigaba. Muna koka mata dangane da wannan hili. Wannan hili hili ne wanda a shekaru da dama an daɗe ana ta cece kuce dangane da shi, kuma hili ne wanda mutanen da suka mallakai sun kai kimanin mutum kusan 300 zuwa 600. So abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, muke koka ma mai daraja gwamna akan wannan tsarin gwamnati mai adalci ta lura da cewa an yi shari'a ɗaya biyu, an yi in favor of mutanen da asalin masu mallakar wurin sun yi winning. So gwamnati ta lura da wannan, don mun san gwamna mutum ne mai ilimi wanda ya san abin da ake ce ma shari'a. Kamin ka ho gwamnatin na an ta shari'u. Don haka gwamnati ya san shari'a, gwamna ya san shari'a, kuma mutum ne mai hankali, mai ilimi, mai tausayi na talakawa. Bisa ga haka nan ma ne mutane suka yi iyayensu suka zaɓo shi, don sun san waccan gwamnati ta yi dagule-dagule. So yanzu ko da man gwamna ne mai yin gyare-gyare, to samar da wannan wuraren ya koma hannun masu mallaka shi domin su gina gidaje, wanda waccan gwamnati da na gabata Abdulaziz Yari ta rushe gida ya ɗari da wani abu nan wurin. So yanzu mun san gwamna ya zo ne don ya gina mutane. So gwamna muna roƙo gare shi a matsayin shi mutum mai adalci, mai tausayi, masoyin talakawa, wanda duk inda gwamna ya hito za a ga mutane na turuwa, ba don komi ba, don rahamar shi gare su, don suna kyautata mishi zato, suna tabbatar da yana tausayin su. Bisa ga haka nan suke ta turuwa. Bisa ga wannan tausayi da muka sani gare ka, ya mai daraja gwamna, mun zo da ƙoƙon baranmu, ka lura da wannan wuri, ka mayar ma masu haƙƙi da haƙƙinsu domin a gina gidaje. Wuri ne cikin gari ya koma alƙarya. Ga tituna na ana yi, saboda ba a gina wurin nan ba bai samu tituna ba. Don Allah mai daraja gwamna, muna roƙo gare ka a maido ma mutane da wurinsu, a jaye shari'an nan ta Supreme Court wayanda na yi winning ɗaya biyu. Mai daraja gwamna, bisa ga hankali da tunani da ilimi, an san inda In an ka ce ɗaya biyu nasara, an san inda gaskiya take. Mai daraja gwamna mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai adalci, mutum ne mai riƙon amana. Muna roƙo gare ka, ka lura da wannan matsala, ka kai ta. Kai a finally, Allah ya ƙara ma wannan gwamnati albarka. Allah ka dafa ma mai daraja gwamna. Allah ka bashi dukkan nasarorin da yake nema. Allah ka sa nan gaba mu zo cikin nishaɗi an dawo 2027. Wassalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Isa Abdullahi, mai unguwa Tsauni ta Yamma. Kamar yadda ainihin masu bayani suka yi bayani cewa wannan wuri wuri ne na al'umma, kuma wuri ne wanda muke neman ci gaba gare shi. Don haka kusan shekara kusan 20 da na wuce, wurin yana cikin ƙalubale na ainihin damuwa ta mutanen yanki da kuma ainihin ma waɗanda za su zakkuwa ga wurin. Don haka, kamar yadda mai magana ya yi magana cewa muna neman gwamnati don Allah ta shigo ciki domin ta ceci al'umma. Kowa ya san cewa wannan wuri mallaka ta ne, domin a zo a ci gaba da gininnuka, wurin nan ya ruhe, ya zama ainihin al'umma sun umfana, kuma gari ya ci gaba, domin ita Gusau ta yi gabas ne. To kuma wannan hili idan ka zo za ka ga cewa ya taƙaice garin Gusau domin ya mashi shamaki. Don haka muna neman cewa mai girma gwamna ya shigo ciki ya taimaki al'umman wannan yanki domin mu ga cewa wurin nan ya ainihin ciki. Kamar yadda wancan ya yi bayani cewa wannan wuri yana ainihin haddasa wasu matsaloli na rashin tsaro. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ka damuwan mu, mu mazauna wurin. To don haka muna neman gwamnati ta shigo domin ta ainihin tallafawa mutanen yankin ga su ga cewa dai a wurin nan ya haɗu kuma ya ci gaba. Ina fata cewa mai girma gwamna, don Allah a taimaka muna, a dibe mu da ainihin idanun rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma, ya baka ikon jajircewa akan ainihin shugabancinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.